وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci da wannan rana ta Lahadi 22 ko kuma 21 ga watan Zulhijja 1444, wanda ya daidai da ɗaya ƙirgen shi kuma 9 ne ga watan Julai 2023. Allah Ubangiji ya albarkace mu, Allah ya albarkaci rayuwarmu. Yau rana ce rana da muka ware ta ranar abokanaina, ranar ta sunan ranar abokanaina. Kun san su waye abokanaina? Mutanen Albani. Mutanen Malam Albani, Albani Miyatti. Su abokanaina ne. In kun gan mu tare da su za ku yi mamaki da abun sha'awa. Alhamdulillah, sun haka ne ko ba haka ba ne? Wayannan bayin Allah ne wayanda samartaka ta dan tatili kafarsu ta sa maimakon a shigo neman ilimi, maimakon a tafi sana'a, maimakon a je taimakawa iyaye, sai zama da suna shiga cikin wasu group. Wani lokaci ma in an haɗun ba alheri zalla ake ba, wani lokaci ma ana ɗan yin abar. Ni ina ɓaɓɓoye abin, su kuma suna fito min da shi fili in mun haɗu da shi. Don mun haɗu da su ranar muna tattaunawa da su, na ce kaga ku, na san alhamdulillah ku da kuke nan gurin ba ruwanku da riƙa makami. Suka ce malam, makamin ma fa akwai shi. Ka san su ba sa ƙarya, ba ruwansu, bayan Allah ne na gari. Allah ya musu albarka. Sai yau duk taron nan tattaunawa ne a kansu da mu ba wa junanmu shawari, mu nemi tuban Ubangiji, mu nema wa junanmu dukan mu tuban Ubangiji. Allah ya yafe mana. Allah Ubangiji ya karɓi wannan tattaunawa din, Allah ya datar da mu, ya datar da su. Mutumin su shine Sheikh Adam Albani, wanda sun tattauna da shi ranar Laraba, wasu sun gani live, da bakuntan Dr. Abubakar Sani Abdullahi da kuma dukkanmu da wasu ƴan uwa duka da aka haɗu. Cikin su akwai mai harkar wanda daga cikin kwamiti da ya shafi nasu, Barista Umar. Masha Allah, tabarakallah, an ba da misalai masu yawa. Muka ce to yau za mu yi taro na special. Kafin mu fara program ɗin nan, a gefe na kun ga wanda zai gabatar da muhadara. Ah, ba yadda ba ne? To wannan ɗana ne, ɗanmu ne. A kullum muna so muke ganin yara a kusa da mu. Shekaranka nawa? Ah, shekaranka 11 ne. Ni za ka kai za ka gaya min ko ni zan gaya maka? Shekaransa 11. Amma alhamdulillahi Allah ya azurta mu da shi da haddan kusan izu 30 a Qur'ani. Wanda in Allah yadda muna fata wanda yi wannan kammalawan san kawai shekara ɗaya zai iya gamawa. Kuma abun sha'awa, mahaifinsa shine babban malaminsa. Me sunansa? Kun san sunansa? Muhammad. Ni ba zan iya kiran sunan gaya ba, ku yi haƙuri in na sa wani abu. Sunansa Sheikh, sunan malamina ne, ban isa na kira sunan malamina gaya ba ko da takwara aka yi. Shi yasa wani bawan Allah mun yi karatu wancan satin Kitabut Tauhid, girmama Allah da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yayi mana tambaya, ya ce shi fa wasu ya ga wasu sun ce ba za su iya sa sunan ɗansu Muhammadu ba. Sai na ce me yasa? Yace yayi wa annabi takwara wani ya zage shi ko wani ya dake shi. Kun gane girmama annabi sallallahu alaihi wasallam? Yace shi yanzu don Allah mai takwaran annabi Muhammadu a gidansa in ya laifi ya zaka masa? Kun gane? Ko baban gida kai a gidanka mai sunan babanka ba riri tashi kake ba, balle kai wa annabi takwara sallallahu alaihi wasallam. Mun tuna yadda Hausawa suke Muhammadul Awwal, Muhammadu Thani, Muhammad a gida sai an yi Muhammadu 10 har Muhammadul Ashir, saboda son annabi sallallahu alaihi wasallam. To ni ma ina ƙaunar malami na, an masa takwara ne. Sunan bawan Allah nan Sheikh Muhammad Al-Uthaymin, dan Malam Adam Albanin Gombe.
Ina so ya karanta min wasu ayoyi daga Qur'ani kafin mahaifinsa kuma ya zo ya mana karatu insha Allah ta'ala. Kazam he na gan shi a gaba na ce ai ba isa ba wanda isa sai an sami shi yayi karatu. Malam Albani a na ce ba wanda isa. Ai ba kai zai yi wa Malam Albani, ani zai yi wa. To Allah ran ka karanta mana wasu ayoyi a cikin Qur'ani, duk inda ka zaba kawai ka karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حميم.
Masha Allah.
والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا
Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin.
إنا كنا منذرين.
Na'am.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Na'am.
أمرا من عندنا.
Allahu akbar.
إنا كنا مرسلين.
Na'am.
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون.
Allahu akbar.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah, tabarakallah. To kai Malam Albani, wallahi insha Allah sai ya wuce kai ya ba kata kata. Insha Allah ta'ala. Kaji wannan irin tilawa din? Sadaqallahu alazim. Sadaqallahu alazim, sadaqallahu alazim. Ya halatta ka karanta Qur'ani in ka gama ka ce sadaqallahu alazim. Ya halatta. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kan minbari yaga Hassan da Husaini sun taho. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk hankalinsa sai ya koma wajensu. Sai Annabi ya ce sadaqallahu alazim innama amwalukum wa auladukum fitna. Sai malamai suka ce in zaka yi sadaqallahu alazim ba sai ka gama ba. A farko ne zaka ce sadaqallahu alazim Bismillahir rahmanir rahim. Sai malamai suka ce in kuma wataran ka kai shi ƙarshe ya halatta, babu matsala. Da nassin hadisi riwaya ta Muslim. Alaramma Malam Usaimin, Allah ya maka albarka. Qur'ani akwai daɗi yan uwa. Kamar in ce ƙara mana mana, so sai dai akwai yayunka suna jira. Allah ya amsa mana. Sheikh Albani, kamar yadda muka faɗa, fili naka ne, za mu baka minti 25 lafiyayya, 25 minutes, saboda muna son mu fara samun mudakalat. Bayan ka gabatar da minti 20 kuma zaka sake dawowa bayan wannan 25 din. Akwai ɗauraya ta minti 10, shine mun baka minti 35 bayan mun samu ƴan uwa sun ce wani abu a ciki. Sheikh Albani, abokanai na suna jiranka, mutanenka suna jiranka. Na ba ku ya malam ta kabbara ba.
Bismillah. Na'am. Barakallahu. To masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya tara mu a wannan masallaci mai albarka na Al-Ahfad da ke nan cikin garin Gombe a nan anguwar Nasarawo, ƙarƙashin jagorancin Dr. Umar Garba Ibrahim Doka Gida Doka Daji, wanda satin da ya gabata ko sati biyu da suka gabata wani abin alheri ya same mu a wannan anguwa. Sanin kanku ne wannan anguwanni namu suna fama da matsaloli a na ainihin wato ‘yan kalare da ‘yan sara suka da ‘yan daba da dai shauransu, alakhtilafi a sunayen da ake kiransu bisa ga yanayin jihohin da kuma yanayin yankunan wannan ƙasa tamu. To cikin ƙoƙari da Malam Umar Garba wanda yana daga cikin manufarsa na samar da wannan cibiya shine jawo hankalin waɗannan matasa domin su dawo kan hanya su bar abubuwan da suke yi wanda yake ba shi da kyau, wanda kuma wannan yana daga cikin manufa ta kafa shari'ar musulunci, gyara aƙidar mutane, gyara tarbiyyarsu, gyara mu'amalarsu da sauran al'amura waɗanda suke makamanta irin waɗannan. Wannan shine ma'anar raya masallaci, shine ya zamanto ana karantar da mutane wanda suke kan shirka a dawo da su kan tauhidi, wanda suke kan bid'a a dawo da su kan sunna, wanda suke aikata ta'addanci a dawo da su salihan bayi. Wannan shine kaɗan daga cikin manufar da take sa a gina masallatai ko cibiyoyi na karantar da addinin musulunci. Malam Umar gaskiya ya ƙoƙari, Allah ya saka mishi da alkhairi, domin ni dai a iya sani na a tarihin jihar Gombe dai wannan shine karo na farko da muka samu dandazon waɗannan bayan Allah da suka zo suka tabbatar da cewa sun ajiye makamansu ba za su sake dukan kowa ko saran kowa ba, kuma a dalilin sa, a dalilin jagoranci na da'awarsa, Allah ya biya su da aljanna. To kasancewar ba lokaci mai tsayi ba zan tsawaita ba, gaɓoɓi guda biyar nake so ne magana a tattakaice. Gaba ta farko ita ce muƙaddima wanda yanzu ina cikin ta zan ci gaba da ita. Gaba ta biyu shine magana dangane da kashe-kashe da sare-saren juna da matasa suke yi. Gaba ta uku ita ce shaye-shaye da ainihin wato aikata barna, wanda wala Allah ma wannan shaye-shaye na daga cikin tushen jefa su cikin irin waɗannan halaye da suka tsinci kansu a ciki. Gaba ta huɗu ita ce magana akan zinace-zinace, wanda shi ma yana daga cikin kayan sha'awa na duniya wanda ya kai wasu zuwa ga aikata haka. Gaba ta biyar ita ce magana dangane da neman sana'a da neman aikin yi, wanda wasu kwaɗayin abin duniya ya sa suke aikata wasu abubuwa don su samu wani abu na rayuwa. Muna addu'a Allah ya ba mu sa'a ya taimake mu akan abubuwan da za mu tattauna. Kamar yadda muka sani, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mummunan narko ga duk mutumin da yake aikata ta'addanci na kisan kai ko kuma saran wani ko dukan wani, wanda wannan baya daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ban kwana ya tambayi sahabbai a wanne gari muke a nan, suka ce Allah da manzon su ne suka fi sani. Yace ba Makka bace, suka ce Makka ne. A wanne wata muke? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Yace ba muna Zulhijja ba ne, suka ce haka ne. A wanne guri? Suka ce Allah mafi sani shine ya sani da manzansa. Yace ba ranar Arfa bace, ba lokacin Arfa ba ne, ba yinin Arfa ba ne, suka ce haka ne. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku sani, kamar yadda Allah ya haramta wani abu na ta'addanci a wannan gari, to fa inna a'radakum wa amwalakum wa dima'akum Haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha wa fi mawdi'ikum hadha. Allah ya haramta zubar da jininku, ya haramta cin dukiyarku a juna gaba ɗayanku, kamar yadda Allah yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Haka Allah ya hana keta alfarma da mutuncin junanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalin sahabbai kuma ya ce wanda ya ji wannan magana da Allah ya isarwa wanda bai samu halartar wannan rana ta Arfa ba. Wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka Allah ya faɗa mana yana cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wanda ya kashe mumini da gangan da ganganci ba tare da ya cancanci kisa ba, kuma ko ya cancanci kisa dokar ba a hannunka take ba, tana hannun hukuma wanda su suke da doka daga Allah cewa an ba su dama su ɗauki mataki akan duk wanda ya kashe wani. So ko da wani ya kashe wani, kai baka da ikon ka kashe shi a musulunci. Abinda aka ce shine ka kai kuka zuwa ga hukuma ta ɗauki mataki a kai. Allah ya ce wanda duk yayi haka da gangan fa jazaohu jahannama. Mafarko dai shine zai dawwama kuma zai shiga cikin wutar jahannama, sakamakon sa wutar jahannama ne. Allah madaukakin sarki ya ce khalidan fiha, zai dawwama a cikin sa. Sannan Allah ya fushi da shi, Allah ya la'ance shi, sannan kuma ya masa tanadin azaba wacce take mai girma. Wanda wannan narko ne kusan guda huɗu Allah ya tattale su dangane da wanda ya kisan kai. Da haka matasa ku ji tsoron Allah, kashe wani da kake yi da dukan wanda kake baka da doka a musulunci da ta baka damar wannan. Allah ya faɗa mana a wani guri ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah madaukakin sarki ya ce mana a yana daga cikin mutanen kirki bayan Allah na gari, muminai na arziki, su ne waɗanda ba sa kashe rai, ma'ana ba sa haɗa Allah da wani a cikin bauta, ba sa tarayya da Allah. Wannan shine babban abin da ake buƙatar kowanne matashi ya saka a ransa cewa daga cikin duk abin da zai faru da kai a duniyar nan, to kar ka yadda shirka ta shigo cikin lamarinka. Yasa matasa irin na zamanin da zaka ji kan cewa babban abin da Allah yake yaban su da shi shine aqida da tauhidi. Ka duba Ashabul Kahfi, Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Mu za mu baka kissar su, za mu baka tarihin su da gaskiya. Su wasu matasa ne wanda suka yi cikakken imani da ubangijinsu. Wa zidnahum huda, kuma Allah ya ce muka ƙara musu shiriya akan imanin da suke da shi da Allah. Allah ya ce wa rabatna ala qulubihim, muka ɗaure zukatansu da imani. Idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Lokacin da suka tsayu gaban wannan azzalumin sarki na zamaninsu, wanda suka tsaya gabansa suka ce su ba za su bauta mishi ba, wani mugun sarki ne ya matsa akan cewa dole sai dai a allantar da shi a dinga bauta mishi. Wasu da yawa suka biye masa, amma waɗannan matasan suka tsayi suka ce wallahi lan nad'u min dunihi ilahan, ba za mu kira sunan wani ko mu bauta wani bayan Allah da ya halicce mu ba. Suka ce laqad qulna idan shatata, in har muka yi haka to mun shararowa kanmu bala'i, mun ɗebo tafi ƙarfin cikin mu. To na farko ka tabbatar a matsayinka na matashi, kar ka yadda kai shirka. Annabi Ibrahim me ya faru? Kafirai ne suka dawo suka samu an sassara gumakansu, suka yi tambaya, man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Waye ne ya aikata mana wannan ga allolinmu? Lalle wannan cikakken azzalumi ne, mugu ne wannan. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim.
Suka ce mun ji wani matashi, domin matashi shi ake sani da ɗaukar abu a kai shi gaci. In rigima ne matasa ke jawo ta, tsofi duk suna ta kwarkwashe a gida. Haka in aikin alheri za a yi a kai shi inda ake so, to ka sa matasa yanzu nan za a yi a gama. Da haka suka ce mun ji wani matashi yadhkuruhum, yana yawan ambatan allolin nan, yuqalu lahu Ibrahim, sunansa Ibrahim. Suka ce fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadu. Ku zo da shi kaban idan mutane a tabbatar dan su zama shaida akan haka. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Yace ni ba ni ne ba, amma ga babban su a rataye da gatari, ku tambaye su idan suna magana kuma sun cancanci abauta musu, to zai ba ku labarin wanda ya wannan aiki. Amma me ya faru? Faraja'u ala anfusihim faqalu, suka koma suka yi nazari suka ce kai, wannan fa zai kure mu fa muka yi wasa. Ya za a yazo yana magana yana cewa mu tambayi Allahn da ba a sare ba akan waye sare ƴan uwan shi. Kaga wannan zai mai da Musa karkaro fa. Dan haka mu san yadda za mu fa. To hide da suka rasa yadda za su yi, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. Suka ce to ku tattara shi, wannan in ba kashe shi aka yi ba fa wallahi sai an wayi gari mun rasa inda za mu sa kanmu a garin nan. Zai wayar da kan mutane su gane cewa bautar wani fa ba abin yi ba ne, bautar Allah kaɗai ake yi. To nan ne fa suka tattara suka yi majaujawa da shi, suka wulla shi wuta. Allah madaukakin sarki ya ce wutar qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarina. Sun buƙaci, sun nuface shi da sharri da kaidi na su hallaka shi saboda tauhidinsa. A Allah ya ce muka sanya su ne wanda daga ƙarshe suka yi asara suka taɓi. Kuma dama Allah Maɗaukakin sarki ya yabi Annabi Ibrahim, ya ce inna Ibrahima la'awahun halim, inna Ibrahima la'awahun halim. Lalle Annabi Ibrahim wato mutum ne mai haƙuri ko mai komawa zuwa ga ubangijinsa, wanda ya tsaya ya yi abin da ya kamata. Don haka ka zama matashi irin Annabi Ibrahim, zama matashi irin Abu Huraira, wanda yunwa da rashin kuɗi bai hana shi zama a fadar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don ɗaukar karatu ba. Yana daga cikin mafiya yawan ruwaya a cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma wallahi ba shi da kwandala. Yace wata rana ma yakan yi birgima tsakanin mimbarin manzon Allah da raudar shi, yana ɗaure da cikinsa da dutse saboda tsananin yunwa. Baya so ya gusa daga fadar manzon Allah saboda kada ya gusa wani wahayi ya sauka ya zama baya gurin. Da haka yafi kowanne sahabi yawan ruwayoyi da yawan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kowaye kai in dai zaka yi musulunci sai ka yi musulunci da hadisan Abu Huraira. Ka zama matashi irin wannan, zama matashi irin ainihin wato Abu Zarr al-Ghifari, wanda labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ji, sai ya shigo garin Makka yana neman inda yake. Yayi kwana da kwanaki kafin ya ga manzon Allah. Daga ƙarshe suka gamu da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya gane bako ne, ya ainihin wato yi masa tarba kwana ɗaya kwana biyu, don a lokacin ba wanda ya isa ya bayyana ma me yake ciki na addini. Har daga ƙarshe Sayyidina Ali ya ji ya dan nutsu da shi, shi ma ya ji ya nutsu da Sayyidina Ali. Sai yake tambayar sa, kai kam daga ina kake? Yace daga guri kaza nake. Yace kuma ni na zo ne ganin Annabi Muhammadu. Yace Allah ya taimake ka, ka faɗo hannun gida. Yace mu tafi. Suka yi dabarbaru har ya je ya ga manzon Allah. Da ya je ya karɓa addinin musulunci sai ya ce manzon Allah, ni ya na ga ku duk kun takure a nan, kun dukunkune, ba wanda yake fita, ba a zuwa a kira sallah ba. Yace ina, ai ana fita yanzu ga kafiran nan su Utubatu Ibnu Shayba, su wane ne duk za su kashe mu. Yace a to shi kan yana so ya gwada musuluncin sa ya tabbatar da gaske ya karɓa ko kuma ba da gaske ba ne. Sanda ya je gindin Ka'aba duk ana shan giya, ana tawasan banza, ana ihu, ya ɗaga hannu ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Aka yi ca akan shi, aka dinga dukan shi. Wanda daga cikin sahabbai ya zo ya ƙwace shi, ya tsoratar da su cewa wannan da kuke gani kuke duka, wallahi ƙabilarsa su akan kaza sai a shekara 40 ana yaƙi. Sun suka ji labarin rigima ma zuwa za su yi suna roƙonku don Allah ku sayar mana da rigimar nan. Ba fa wai ku bar su sai ba, a ku sayar nawa ne a yi tsada kaza, a ba mu saya ba kaza.
A sayar masa da rigimar su zo su yi ta bugawa akan koyi, sai a shekara ana bugawa da su. Sai dan haka wannan ya share idan sai ya ce malam ka ganna a gurin, ya ce a ce to ba ruwana, sai ya jage. Sanda aka yi haka da hi sau uku, daga ƙarshe ya ce manzan Allah yanzu ne ya tabbatar da cewa ya karɓa addinin musulunci na gaskiya, kuma yi wa manzan Allah alƙawarin duk ƙabilarsa sai sun musulunta, kuma ya je ya musuluntar da su, kuma ya dawo har annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu ghifar gafara Allahu lakum, kabilan gifar Allah ya muku gafara gaba ɗaya. Me yasa ba za ka zama matashi irin wannan wanda zai zama dalilin samar da alkhairi ga musulunci, ba wai haifar da sharri da barna wanda take kawo barna a cikin musulunci ba? Da haka Allah madaukakin sarki ya ce duk mutumin da ya ainihin wato kira wani Allah ba Allah mahaliccinsa ba ya bauta masa, ya ce da kuma waɗanda ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta in ba ta cancanta kisa ba, ba sa zina. Lokacin da aka yi wa Nana Aisha kazafin zina jama'a, sai na Abubakar yana kuka yana cewa ma radina bi hadha fil jahiliya afa narda bihi fil islam, mu ko ma rumina bi hadha fil jahiliya afa narda bihi fil islam. Yace wallahi ko a jahiliya mu gidanmu ba a taba zargin mu da zina ba. Yace shaida muka shigo musulunci wani zai zo ya yarfa mana kalmar zina? Ka kalli maganar, wato tun lokacin da babu mu addini ma, ba aya ba hadisi, sai na Abubakar ya ce wallahi tallahi mu ba a zarge mu da zina ba a zamanin jahiliya. A lokacin ma mutuncin mu a kare yake, mun tsare mutuncin mu, mun tsare imanin mu, mun tsare darajar gidanmu. Yace sai yanzu da muka yi tarbiyyantu muka zama mutanen arziki, wani zai zo ya zarge mu da zina? Amma yau an wayi gari zina ta zama kwalliya da ado. Allah ya ce to daga cikin halin kirki da mutum zai tabi'antu da shi ne ya zamanto baya zina, wala yaznun. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama. Za a rubanbanya masa azaba a ranar tashin alkiyama, kuma Allah madaukakin sarki zai higar da shi cikin azaba, cikin wulakanci. To amma saboda ludufin Allah sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Sai fa wanda ya tuba yayi imani ya gyara aikinsa, Allah ya ce wannan za mu canja masa aikinsa daga aikin banza ya koma aikin alheri. Don haka albishirinku ‘yan kalari, duk wanda ka ji ka kashe ko ka sarewa hannu ko ka zabtarewa ka faɗa ko ka wabcewa waya ko ka shaura gidansa ka ɗebe tuwo, ka san cikin bala'in fa har tuwo ake ɗauka fa. Tukunya malam billahi tana kan murhu za su wabce ta su yi gaba da ita. To duk ka ji daga yau ɗin nan da kace ka tuba, wallahi duk Allah ya yafe maka da izinin Allah, domin al-islamu yajubbu ma qablahu. Musulunci yana tunkuɗa duk abin da aka yi shi kafin a gano kuskure, kafin a gano ba daidai ba, ka gyara, Allah madaukakin sarki sai ya yafe ma. To ba ma yafewa ba, Allah sai ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ayyukan da kai munanan nan sai Allah ya ce a musu fenti su koma ayyukan alheri. Kamar a samu coci ne jama'a, ka san coci bai da alƙibla ko? Sai a cire kujerun ciki sai a shimfiɗa, mutum da musallama ba akan kujera muke yi ba, sai a shimfiɗa kafet, wannan gurin da aka sa wannan cross din yayi hakan nan, sai a yi gidan liman a gurin. Na fata an fahimci magana. A yage wannan cross din, a canja komai, a naɗa liman, a sa ladan, a kwarma kiran sallah. Na rantse da Allah duk faston da ya mai da cocinsa haka, alƙawarin da Allah ya a wannan ayar shine hatta bautar da ya a Christianity ta koma ayyukan musulunci. Allah zai bahi ladanta domin yayi ne bisa kuskure ba tare da ya gane addini shine gaskiya ba, musulunci shine gaskiya ba. In tun da ya gane to Allah ba zai tafiyar da aikin a banza ba, sai ya ce an fente su sun koma aikin alheri. Wannan daɗin musulunci kenan jama'a. Amma dole kai tuba taubatan nasuha, ko tubu ila Allah taubatan nasuha, haka Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum turhamuna. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku al'ummar musulmi, Allah madaukakin sarki zai karɓi tubanku. Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Duk mutumin da ya tuba tun kafin rana ta hudo a daga mafaɗarta, Allah zai karɓi menene tuban shi. Sa'an nan kuma ya sake cewa Inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai zo mai ba gargarar mutuwa ba, gargarar mutuwa ba. Walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati ko hatta idza jaa ahaduhumul maut, hatta idza hadara ahaduhumul maut ko qala inni tubtu al'ana walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Allah ya ce tuba bai tabbata ga waɗanda suke aikata aikin sabo ba su ki tuba har san da mutuwa ta zo wa ɗayansu. An gane maganar da kyau ko? Ba daidai ba ne. Don haka ku tuba, tubanku ya zama tuba mai kyau, ku ci gaba da zuwa masallaci, ku ci gaba da zuwa darussa. Ranar da muka zo nan, kamar yadda Malam Umar ya faɗa, mun yi nasiha akan waɗannan abubuwan. Ku ji tsoron Allah, ku gyara waɗannan a gurguje. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yazalu almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Yace mumini ba zai gushe ba cikin kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin addininsa, ba shi da tashin hankali matuƙar bai zubar da jini na haramun ba. An gane magana da kyau ko? Su don haka bai kamata a ce a rayuwarka kana da wani record na ka zubar da jinin wani ko ka kashe wani ko ka cutar da wani ba, ba daidai ba ne. Saboda haka in kuma ka aikata, to ka ji tsoron Allah ka tuba, Allah madaukakin sarki zai karɓi tubanka tun da bisa kuskure. A gurguje, gaba ta biyu da nake so ne magana akai ita ce gaba ta ainihin wato a shaye-shaye. Ku duba dai yadda shaye-shaye yake da illa, wanda kamar yadda muka faɗa kusan shine ma tushen duk barna da matasa suke aikatawa a wannan zamanin namu. Amma saboda idan mutum ya zama mai kuke cewa da turanci?
Addicted.
Yawwa, addicted akan shaye-shaye, to yana da wahala ya bari idan ba Allah ne ya kiyaye shi ba, kuma Allah ya taimake shi ba. Wannan dalilin yasa Allah da ya tashi haramta giya da duk wani kayan maye san da ya bi matakai guda huɗu kafin Allah ya haramta ta. Mataki na farko, Allah san da ya shagube akan giya, ya ce wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Yace daga cikin dangin ƴaƴan itatuwa na dabino da inabi ko daga riki maye a ciki da arziki mai kyau. Malamai suka ce ka duba ka ga da Allah ya zo maganar rizqan sai ya ce hasanan, amma sakaran sai bai ce hasanan ba. Wannan alama ce da take nuna tun kafin a haramta giya Allah ya zarge ta, amma zargin bai fito ƙarara ba. Wannan shine matakin farko. So masu hankali irin su Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wanda da suka ji wannan aya suka ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Allah kai mana bayani dangane da maye, bayanin da zai warkar da mu mu san halal ce ita ko haramu. Saboda sun gano akwai shagube, akwai gugar zana a cikin maganan wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Suka fahimci akwai shagube, ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Mataki na biyu shine mataki na tambaya da suka dinga wa manzon Allah, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Sai Allah ya ce qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al'af. Allah ya ce suna tambayar ka, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, suna tambayar ka dangane da giya da caca. Allah ya ce qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Ka ce musu lalle a cikin giya da caca akwai zunubi mai girma, akwai kuma ɗan amfani ɗan kaɗan. Kaga zunubin sai aka mai girmama shi, amfanin kuma sai aka mai kaskanta shi. Har yanzu dai ba a ce menene ba, ba a ce haramun ba. Nan ma sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Allah kai mana bayani dangane da giya, bayanan da zai gamsar da mu, zai warkar da mu daga fahimtar menene. Mataki na uku shine hanawa da Allah ya yi a sha a lokacin da ake a sallah. Ya alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya kuma su imani, kar ku kusanci sallah alhalin kuna cikin menene? Maye, hatta ta'lamu ma taqulun. Allah ya ce har sai kun san me kuke faɗa. Kuma dalilin wannan, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi da wasu daga cikin malaman tafsiri in su al-Imam Ibn Jarir suka kawo, shine wata rana Sayyidina Ali ya hada dandazan sahabbai a gidan shi, ya musu abinci da abin sha. Aka zo lokacin ba a haramta giya ba, ya kawo musu tulunan giya da kofuna, aka ci nama, aka ci shinkafa kaza, aka yi dip, kuma aka dinga tsiyayar giya ana korawa.
To shine da aka gama maujewa, aka gama maulewa, akarmakallahu. Faradiyallahu ta'ala anis sahaba. Allah ya kara musu yarda. Wallahi mutane ne masu imani mana. To amma wannan muna magana kafin a haramta ne. Eh, qabla an tuhram, kafin a haramta. To shine da aka abin nan lokacin sallar magariba yayi. To sai aka fara waye zai ja sallah. Kai, malai ya ce haura minti 2. A wannan ya ce malam ja musalla, wannan ya ce a baba ja musalla mana, a akarmakallah kai ne ya kamata. Ko dai kwatanta abin ana buge hakan nan. Ƙarshe dai aka ce to tunda Sayyidina Ali ne mai masaukin baki shi ya kamata ya mai ya ja sallah. Da ya tashi sai ya zo yana karanta qul ya ayyuhal kafirun. To da ya tashi sai dinga upside down din ayar. Qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna wa antum abiduna ma a'budu. Kaga ai ba haka kuliya take ba ai ko? Yawwa, to sai zama ana ta jujjuya ayar ya zama ba yadda Allah ya saukar da ita ba, wanda in zaka fassara za ta baka mummunar ma'ana. Wannan dalilin yasa Allah ya sauke manzo Allah cewa a ainihin wato in ma za a sha giya to a bari kar a sha ta daidai lokacin sallah. Da haka sai mutum ya bari sai an yi isha sai ya sha marisa ya sha kafso, ya yi marisa ya sha kafso, sai ya buge sai ya je ya kwanta ya ta cikar bacci har zuwa asuba. Kafin asuba ta sake shi sannan sai a fito masallaci. Haka aka ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ta me gaba ɗaya. Ina fata an fahimci magana. Allah ya haramta giya gabaki ɗaya, ya ce a ainihin wato haramun ne. Yawwa, namal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan, sai ya ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ku risance ta ko za ku ainihin wato rabauta. Har Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innama yuridu shaytanu an yuqa bainakum al'adawatu wal baghdha fil khamri, an yuqi'a bainakum al'adawatu wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salati fa hal antum muntahun. Abinda nufi shedan yake nufi shine ya jefa muku gaba da kiyayya. Ka duba kaga idan ƴan kalaran nan sun bugu yanda suke dukan junan jama'a, yadda ba wai junan su ba, kai ma da kake kan titi sai su ce sun zo shara. Dan Allah in ba bugagge ba jama'a, shara kan ba bola ake sharewa ba, amma me ya kawo shara kan kwalta? Kullun a tantande yanda ka san kasa lauma ta faɗi ka ɗauka, haka ne ko ba haka ba? Amma sai a ce an zo shara, ba wani abu ba ne, ku ne za su share. Kaga in ba buguwa ba, ba abin da zai sa a yi wannan. To daga ƙarshe Allah ya haramta. Abin da nake so in kai mu zuwa gare shi shine ta iya yiwuwa cikin waɗannan bayin Allah a samu wanda ai ta fama da shi, ai ta fama da shi. Wallahi musulunci ya ce ai ta haƙuri har zuwa lokacin da zai daina gaba ɗaya. Ba nesa kuke da hadisin wani sahabin Annabi Muhammadu ba da ya zo ya musulunta ya ce amma shi matsalarsa guda ɗaya shine wallahi ba zai iya daina shan giya ba. Amma manzo Allah ya karɓi musuluncinsa, amma sai wa Annabi alƙawarin ba zai masa mai ba ƙarya ba. Dan habba malam ba ta yi ba ƙarya muguwar aba ne. Yasa wanda daga cikin magabata yake cewa wallahi tallahi tun da na fara sa wando ya ce na daina ƙarya saboda na san illar da take yi wa mutum. Ma'ana tun yana yaro, kaga dai aka ce yaro ya fara sa wando, ai kaga har yanzu yaro ne ko? Yace to tun da na fara sa wando na gane ƙarya bala'i ce, na daina ta. To ka duba sahabi ne, ka duba yakan sha giya amma baya iya menene ƙarya. Da aka ya zo ya sha, Annabi ya fahimci ya sha, ya ce halawa na kasha, ya ce wallahi ya rasulullahi mun kora, ayi haƙuri. Yace to ku bulale min shi bulalar wanda ya sha giya. Aka daka shi. Har wata rana an yi haka kusan sau biyu ko sau uku, ina maganganu ne a gurguje, ayi haƙuri saboda lokaci. Daga ƙarshe wani daga cikin sahabbai sai ya zage shi a gaban manzon Allah. Yace kai Allah dai ya la'anci wannan bawa, ma akthara ma yu'ta bihi, yaya kullun ka sha giya a zo da kai a dake ka kuma ba za ka daina ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kar ka zage shi, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Duk da kana ganin sa yana shan giya amma yana son Allah, yana son manzon Allah. Waɗannan bayan Allah ranar Laraba da muka tara su, ga Malam Umar yana nan, ga Dr. Abubakar Abdullah, Dr. Abdul Abubakar Sani yana nan ko Sani Abdullahi yana nan. Wasunsu a nan Malam Umar yana jan aya suna ƙarasawa tare da shi. Wallahi tallahi malam, Na yi maganar Uban Bala a nan ranar da na zo. Na ce zai yi wahala yau a fito da Uban Bala ya ci gaba da abin da yake yi. Zai yi wahala, saboda kan mukan shiga prison muna ganin halin da suke ciki. So don haka mu sani waɗannan bayan Allah suna da rana kuma suna da alkhairai da yawa. A gurguje, abu na uku, na yi magana akan zina. Zina bala'i ce jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya ce mana wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah maɗaukakin sarki ya kira zina alfasha. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamu. Allah ya ce idan suka aikata alfahsha sai su ce ai mun sami iyayenmu ne akai suna yi, Allah ne ma ya umarce mu bi. Allah ya ce ka ce musu ni ban yi umarni da alfasha ba. Ya za ku dinga kirkirawa Allah magana kuna jingina mishi alhalin ba gaskiya ba? Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana hana alfasha, ya hana munkari, ya hana zalunci da sauransu. Muna yin abun a gurguje. Abu na huɗu na kusa da ƙarshe, Akramakallahu, magana akan sana'a.
Na ƙarshe.
Matasa, ku ji tsoron Allah, ku je ku nemi aikin yi. Aikin yi da ma'anar aikin yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ya ce ɗayan ku wallahi ya ɗauki igiyarsa ya tafi jeji, ya je ya saro itace a gadon bayansa, ya zo ya sayar ya samu abin rufawa kansa asiri, ya fi masa alheri sama da ya dinga roƙon mutane ko su bashi ko su hana shi. Don haka wajibi ne akan mutum. Yanzu ku duba ku ga yadda juma'a take da falala jama'a, amma saboda falalan neman arziki Allah maɗaukakin sarki sanda ya magana akan kasuwanci a ranar juma'a. Ya sa ma malamai suka ce yana daga cikin abin da bai dace ba mutum ya ce wai hiran juma'a baya zuwa ofis, ko ran juma'a baya zuwa kasuwa, ko ran juma'a baya buɗe shago. Suka ce wannan kuskure ne, saboda ka duba muhimmancin juma'a. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi, sai ya ce wadharul bay', sai ya ce dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, sai ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Wannan yana nuna mana muhimmancin ka je ka nema har da ranar juma'a. Allah ya ce idan an gama an ambaci Allah an yi sallah, kowa ya tafi kasuwa, ma'aikaci ya koma office, wane ne ya koma kaza, a je a nemi falalar Allah. Ku duba dai muhimmanci irin na aikin hajji da ladan da ke cikinsa. Malamai sun yi ta mana magana akan ranar Arfa da albarkarta da goman nan na farkon watan Zulhijja. Mun sha karatu a kwanakin nan da suka wuce, amma duk da muhimmancin aikin hajji Allah san da ya ce in an je a nemi kuɗi a ciki. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Yace wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Sai ya ce laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Yace fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Yace thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Ma'ana bayan kun gama aikin hajji, Allah ya ce ku nemi arziki a cikinsa, ku nemi falalar Allah. Me wannan yake nuna mana? Muhimmancin neman abun kai. Wani mutum ya fito zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ƙarfi da lafiya, ya zo zai wuce. Sahabbai suna fadar Annabi sai suka ce wai ha hadha law kana jalduhu wa shababuhu fi sabilillah. Kai Allah wadaran wannan, tur da wannan, ina ma ƙarfin sannan da lafiyar sannan dan ya je ya ɗaukaka addinin Allah ne. Ma'ana wannan lafiyar ba inda ta dace sai a filin daga, wannan ƙarfin ba inda ya dace sai a filin daga. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la taqulu hadha. Manzo Allah ya ce kar ku ce haka. In kana kharaja yas'a, in ya fito ne yana tafiya, li'iffati nafsihi fa huwa fi sabilillah, dan ya kare mutuncin kansa ya je ya nemi abin da zai ci ya sha da hi da iyalansa.
Dan Allah ya fito, shi ma Allah zai bahi ladan mai filin jihadi.
Mujahidi.
Haka idan ya fito ne dan ya je ya kare mutuncin iyalansa, ya kare mutuncin addininsa, ya nemo kuɗi, ya taimaki addini, ya taimaki gida, ya taimaki yara, ya biya kuɗin makaranta, manzon Allah ya ce fa huwa fi sabilillahi, shi ma fi sabilillahi sunansa. Kada matahi ya zauna yana tunanin wai wani ya ɗauka ya bashi. Manzon Allah yana cewa al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, sai ya ce wabda biman ta'ul. Hannun da ke sama yake miƙawa ya fi hannun da ke ƙasa yake me karɓa. Annabi ya ce kuma in ka tashi ciyar da dukiyarka, ka fara da wanda nauyin su ke kanka, su ne matanka, ‘'ya'yanka da sauransu, sannan sai a baza ta zuwa sauran al'umma, sai a baza ta zuwa nan. Kuma ba wai za ka zauna ne kuɗi ya zo ya same ka ba, za ka tashi ne ka nema sai ka samu. Ku duba dai ku ga, saboda Allah ya nuna mana sai ka tashi. Wannan Bahaushe da yake cewa ta Allah ya ce tashi in taimake ka, wallahi ba ƙarya yayi wa Allah ba. A sai ka tashi, ba zai yiwu kana zaune. Yasa wani sahabi yake cewa ku tashi ku je ku nemi kuɗi, kar ku zauna kuna jiran Allah sai ya ba ku kuna zaune. Yace fa inna sama'a la tumtiru dhahaban wala fidda, domin kun sani dai sama ba ta ruwan azurfa da zinare. Haka ne ko ba haka ba? Ba ta ruwan azurfa da zinare da nerori da daloli, ba ta yi, akramaka Allah.
Ruwan naira da daloli
Yace dan haka sai kun je kun nema, sannan sai Allah madaukakin sarki ya baku. Ku duba dai na Maryamu, mace ne na farko wanda rauni ne.
Ta shiga mintunan.
Malam ya ce na shiga mintuna.
Ta shiga mintunan gaba ɗaya.
To a ara mun minti 10 nan na ƙarshen can ɗin nan, a ara mun 5 a ciki insha Allah, minti 2 yanzu malam, in ƙara biyun nan ya isa. Nana Maryamu na farko dai rauni na farko mace ne, na biyu ta haihu, haka ne ko ba haka ba? Duk wani taimako da take buƙata ta cancanta. Kuma na uku ba ta da miji. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya kasa cikin kuma ya turo naƙudar a lokacin kuma aka haife shi. Amma da Allah ya tashi, maimakon ya turo mata abin da za ta ci ba tare da ta wahala ba, sai Allah ya ce wa hudhi ilaykil jiz'a, haka ne ko?
Tusaqitu alayhi.
Tusaqit alayki rutaban janiya. Yace fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Yace ki girgiza kututturan dabinon nan, ƴaƴan dabino za su sauko miki. Shi yasa wani sai ta fita. Shi yasa wani mawaki yake cewa alam tara anna Allaha qala li Maryam wa huzzi ilayki an-nakhla yasqutu laki ar-rutab walau sha'a an tajnihi min ghairi hazziha janathu walakin likulli shay'in sabab. Yace alam tara, baka duba ba ne, anna Allaha qala li Maryam, Allah san da ya ga Maryam wa huzzi ilayki nakhla, ki girgiza wannan kututturan dabino, yasqutu laki rutab, danyen dabino nunan ne zai fado miki, walau sha'a, da Allah ya ga dama fa, an tajnihi min ghairi hazziha.
Dama kuma yana kawo mata ai.
Madalla.
Anna laki haza qalat huwa min indillah.
Min indillah. Dama asali ana kawo mata ma, amma a ranar sai aka ce ta girgiza. Ina fata an fahimci magana. Walau sha an tadnihi min ghairi hazzi hayati janatu walakin li kulli shay'in sabab. Da Allah ya ga dama ta samu danyen dabi abin nan ƴaƴan dabinan nunannu ta ci ba tare da he ta girgiza ba, Allah zai bata. Amma dan a nuna maka komai yana da menene sababi, sai ka motsa. To kar ka tsaya 'yan siyasa da wasu mutanen banza su saka ka kai ta dukan mutane, kai ta saran wasu, kai ta karya wasu, suna jin zaɓe ba wanda zai ƙara kallon inda kake.
Suna cin zaɓe ba labari.
Saboda haka mutane ko matasa, mu ji tsoron Allah, mu inganta rayuwarmu, mu gyara rayuwarmu, mu dinga jan ƴaƴanmu a jiki, mu dinga nuna musu addini, muna nuna musu tarbiyya, muna nema musu nema. Na sa status ɗin ƴaƴana a shagona da nake kasuwa, sai wani ya mun dogon text. Wallahi a dogon text ɗin san da ya kusa ya sa na hawaye. Yace malam wallahi na ga wannan status ɗin ya burge ni. Yace kaga na farko gashi kuna harkar da'awa, na biyu yanzu yaranka kana nuna musu ba a zama a samu arziki sai an tashi. Yace to wannan abin ya burge ni. Yace wannan kuskuren na samu a rayuwata. Sai ya koro min labarin yadda ya da ƴaƴansa, daga ƙarshe yaran suka zama lalatattu. Saboda ya samu kuɗi sai dinga nuna wa yaran gata. Duk abin da suka nema sai a ba su, sannan ba a taka musu burki, ba a musu nasiha, ba a musu faɗa, ba a musu kaza, ba a musu kaza. Da ƙarshe dukiya ta zo ta ƙare, yara kuma su ba san babu ba. In ka ce babu histe babu ma a nan naɗe ta a leda a miƙo mana. Haka ne ko ba haka ba?
Dan ba su santa ba. To amma da ka nuna musu tun farko ga yadda ake a rayuwa, sai kaga an zauna lafiya. Yan ku ya haƙuri, na ƙara lokaci akan yadda malam ya nuna mun. Muna addu'a Allah ya saka waɗannan bayan Allah da alheri. Malam, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara wannan guri albarka, Allah ya sa aljanna ta zama makomarka, Allah ya tsare ma mutuncinka, Allah ya sa albarka a cikin iyalanka da dukiyarka. Ubangiji madaukakin sarki ya sa ka gama lafiya. Malam Dr. Abubakar a Sani Abdullahi, ina ganin yadda kake ƙoƙari a wannan guri, da irin yadda kake yada wannan da'awa, da yadda kake jawo manya-manyan shugabanni suke zuwa domin su taimaka. Muna godiya ga ita mai matar mai girma gwamna, wanda tana ba da gudunmawa dangane da tarbiyyar matasa irin wannan, da shi kansa mai girma gwamna wanda ya kawo irin su hattara ɗin nan masu ƙoƙarin saita waɗannan bayan Allah. To muna ƙoƙarin madalla aikin ma da su ake yi ko. To muna fata Allah ya ƙara musu hattara. Mu ma matasa Allah ya ƙara mana hattara, saboda duk wanda ya hattara ya gane, to wannan matsaloli duk ba za su iya samun sa ba da izinin Allah. Muna addu'a ƴan uwanmu ƴan social media da suke yaɗa waɗannan karatuttuka over the internet, muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya biya shi da aljannar firdausi. Zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bulldozer. Bala Albani, Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya saka gaba da duniya lafiya. Wannan presentation din tun kafin na tsaye da kai ma na ƙara maka, saboda na ji ka koro abubuwa muhimmai. Na rasa gaban da zan tsaye da kai, na ƙara maka minti 4. Na tsaye da kai ka ƙara wa kanka minti 11. Saboda haka da ba na ce masa rounding in an dawo 10 minute ne, to yanzu minus 3 minutes. Ba ka da ita ma. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Bana so na faɗaɗa bayanai, saboda bayanai duk da ake buƙata an isar. In an yawaita jawabai sai a mantar da mutane wasu abubuwa masu muhimmanci. Kawai ɗan samari ne na abubuwan da malam ya taɓo. Ya ja hankali kan matasa, ya faru ba su misalin ‘yan uwansu matasa a ƙur'ani. Na farko su ne Ashabul Kahfi. Ƙur'ani ya gaya mana innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Yara ne ƙanana amma suka yi imani da ubangijinsu, Allah ya ƙara musu imani. Sannan ya ba mu misali da annabin Allah Ibrahim. Samina fatan ko Yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim.
Yazkuruhum ba.
Lokacin da ya je kakkarya gumaka, kai kuma kakkarya yan uwanka kake,
Akramakallah, wallahi kuwa, wallahi.
Amma aka ce ya kakkarya gumaka. Wannan yaron da ake cewa Ibrahim ba ya karya ba ne dan yayi fito na fito da su.
Haka ne.
Ya karya ne dan ya dasa musu aqida.
Ƙwarai.
Kawai da sun ce alloli ne. Aka zo aka ce waye aikata, waye haka da iyayen gidanmu, allolinmu, waye sassara su? To ya bar guda ɗaya bai sara shi ba, ƙatan gabjejan tikeken, sai ya bar shi, sai ya saka masa gatari a wuya, sai ce wannan ne yayi, kun gan shi yadda yake zuru da ido, shi ya sassara su, ku tambaye shi in zai yi magana. Sai suka fara kallon juna, kai sun san baya magana. Kun san a hakan da ya wannan hikiman da ya, waɗanda suka yi shahada suka karɓi addini a lokacin Allah ya san yawansu, suka ɓoye musuluncinsu da dabarbaru. Ya zagi waɗannan allolin nasu. Annabi Ibrahim ya ce waɗannan tsinannun abin bautar naku yayi musu. Idan zaka kira mutum zuwa da'awa, in ka tsine wa ubangidansa kashe ka zai. Amma Annabi Ibrahim ya tsine wa allolin. Kun yarda alloli ne? Wallahi kuma abun banza ne. Zagin su ibada ne, amma bai zage su ba. Karka yadda zaka yi wa mutum wa'azi ka zagi iyayensa. Da Allah in ka zagi iyayena, ta ya zan fahimce ka? Shugaban da nake ƙarƙashin sa, misali ƙungiya ta ƙungiya ce gurbatacciya, to shugabana da ya sa ni a gurbatacciyar ƙungiya, sai na kai ka zo kana tsine mun shi, ka gaya min ta yadda ni zan fahimce ka. Bari in fito muku ta hanya mai kyau. Ka zagi ubana wai kana so ka shiryar da ni, zan fahimce ka?
Koka.
Amma da Ibrahim ku ga uslubi da ya ɗauka. Malam Albani ya ƙara mana, ko kuma na ƙara da wani matashin da ba a faɗe shi ba, annabin Allah Yusuf.
Ku duba samartakansa, ku duba aikin da yayi, duk duniya ta shirya. Ƙarshe ma mai mulki ya sauka ya ce karɓi mulkin saboda binka a hankali. Malam ya taba mana harkar aqida. Duk abin da zaka yi ka zama kana koyan aqida. Ya bayin Allah da kuka tara mu sanadiyan ku muka taru a wannan gurin, ku nemi inda malamai ni sun cika alƙawarin su kuwa? Na za su je ran Juma'a sai sun zo sun gaishe ka a masallacin Miyatti.
To gaskiya dai ban gansu.
A cikowa ne yawa ba su same ka ba.
Ina ga cikowa ne jama'a.
Me yasa ba ku ai ko cikowa he ku jira shi in Allah da za su biya bashi wata Juma'a.
Shikenan.
Sun mana alƙawari za su ke zuwa wajen karatu, ni dai sun zo sun gaishen Juma'a.
Allahu.
A lokacin da ɗayan su yayi aure suka zo mota guda.
Masha Allah.
Ɗayan ma ya ce malam ka gani daga jiran wannan sa ɗayan. Wala daga jiran wannan sa ya ce malam ka ga abin da ke ledan nan? Kaya ne jamfa da wando. Ni ma angon in mun je zan gano ustaziya a wajen auro.
Masha Allah.
Kaji ustaziya yake so. Allah Ubangiji ya azurta ka da ustaziya. Malam Albani baka taba mana Mus'ab ibn Umair ba. Dan gaye mai kuɗi wanda mahaifiyarsa sahabin annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Mahaifiyarsa ba irin gatan da bata masa. Aka ce in ƙofar misali ta ya wuce ta masallacin nan a rufe ne, in ana zaune babu wanda zai wuce kamar mita 500 meters a ji kanshin sa yana tashi irin Mus'ab ibn Umair. Amma ana ce masa ga addini, ya ajiye wannan adon da gayan ya dawo ya karɓi addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kokarin isar da saƙon ma ya hana shi wannan adon. Ba wai dan baya son adon ba, ba wai dan musulunci gazami ba ne, a'a ba zai samu dama ba. Yana daga cikin gidansu da yafi kowa kuɗi a cikin garin Makka. Amma da ya rasu sai gashi likafanin da za a rufe shi ma an rasa. In aka rufe kansa da tufafin da yake da shi, kafa sai ta fita. Matashi ne. In aka ja kafa sai kai ya buɗe. Annabi ya ga musu ya ce ga yadda za ku yi ku binne shi a haka kawai. Ban matashi. Malam na ka burge ni sosai da ka taɓo ɓangaren shaye-shaye wanda shine ummul khaba'ith na duk abin da ke faruwa. In aka tafiyar ma da ƙwaƙwalwa kuma wannan turawa ne suke wannan aiki din. Shi sa kamar yadda ka ambaci High Excellency, matar uwar gidan mai girma gwamnan Gombe, a yadda take ta ƙoƙari tana da ƙungiya ta yakan yan drugs, ta yakan masu abin nan drug addiction abin nan wanda ta an taba gayyata mu, mun ga irin yadda ake ƙoƙari. Ta ga program din da muka yi ranan.
Na'am.
Doctor ma ya tura.
Na'am.
Ya ce ki kalli live. Ta akwai program sai faɗo kan gaba, suna da wani program na koyar da sana'a da package mai kyau na sana'a.
Na'am.
Yau da safen nan, a jiya ne ma. Sun turo mana slot a cikin yaran ku dan malam ku zabi mutum 10 gangariya ku tura mana, za mu koya musu sana'a kuma za mu ba su package ɗin da in Allah yarda za su je su riƙe kansu.
Masha Allah.
Wani ababin ba da gudunmuwa, ababin somin taɓi na irin wayannan activities ɗin. Kar ku manta wayannan ayyukan da muke, wallahi aikin shugabanni ne.
Kwarai da gaske.
Su suke da abubuwan da za su iya musu. Kuma cikin manya-manyan matsaloli akwai rashin sana'a.
Haka ne.
Akwai zaman banza. Akwai rashin mafaɗi. Ba wai iyayensu ba sa faɗa musu ba, iyayensu suna iya ƙoƙarinsu, amma wasu factors sun biyo bayan da iyaye da sun fi ƙarfin iyayensu ma. Dan Allah in ba mu haɗa kai ba, muka zo muka ba da duk irin gudunmuwan da za mu bayar ba, wallahi ba mu taimaki kanmu ba.
Gaskiya ne.
Ɗaya daga cikinsu da ya tashi bayan mun yi faɗuwa na farko kafin haɗuwan da muka da su Malam Albani.
Na'am.
Ya ce malam ka taimake ni zan yi magana. Na ce bismillah karɓi speaker ka yi magana. Ya ce malam ku ne fa kaɗai kuka kira mu ba kwa kyamar mu, kuka kawo abinci muka ci abinci tare da ku. Amma malam abokanan mahaifanmu ma wasu in sun gan mu tsine mana suke yi. Wallahi da na yi kuka.
Gaskiya ne.
Yace wa'azi fa yake kalmomi masu kyau. Yace shi bai sani ba in ya tsine mana tsinuwan har shi sai ta shafa. Yace dan in muka tashi tsiyar mu shine farkon wanda tsinuwan za ta fara shafan sa. Dan ko wallahi sharan da Albanin ya faɗa su za a fara sharewa tunda ba zai iya guduwa ba tsoho ka tsine wa yara. Wallahi ya ce saboda haka tsofi addu'a za ku mana ba tsine mana za ku yi ba. Magana mai muhimmanci, maganganu masu na hankali. To an zo an ba su ƙwaya don su yaƙe mu.
Daga waje ake shirya irin wayannan abubuwan. Shi yasa cikin matakan da suke haifar da wannan, na farko akwai zaman banza, akwai rashin saka musu aƙida, akwai jefar da su, akwai kallon me yake faruwa a ƙasashen waje, akwai ajanda ta waje da take shigowa cikin mu dan kar a bar mu zauna lafiya. To cikin manyan mafita akwai irin wayannan haɗuwa din, a haɗuwa ke irin tattaunawa. Akwai ɗan uwa Dr. Abdullahi Garkuwa, wancan haɗuwan da muka yi ya gani, hankalinsa ya tayi sosai. Ya kira Dr. Abubakar Sani Abdullahi, "Dokta, ya za mu yi ne kam? Ya za mu yi ne?" Ya ce a nemi ga kuɗi dokta, mu haɗa kai ni da kai. Jiya ranar sun ci abinci, taliya suka ce suke so ko taliya da abin nan su aka ba su, ba abin nan ma da taliya dame su. Yau suka haɗa kai sun musu girki, sun yi girki na mutum 120 a cikinsu. Suna nan, suna nan gurin. In an gama, dokta, Allah ya saka muku da alkhairi, a isar da godiya. An yi packaging ɗinsa, Dr. Garko da shi Dr. Sani Abdullahi, Abubakar Sani Abdullahi. Muna gamawa yanzu za a ba su ga ticket ma, mun yi design ticket saboda kar a samu hayaniya. Ba wannan ba su ne nawa ba, wannan sample ne, yana gurin masu ba su. Za a ba ku ticket ɗinku, ku karɓi abincinku, har da wannan nono mai sanyin da ka faɗa na ga an kawo shi.
Masha Allah.
To ni da na ga nonon nan, na ga wannan packet na buɗe na gani, sai na ce an yi sharaɗi ne dole sai su. Allah ta malam, ko in ba su cika ba ni ma zan iya ɗaukan packet ɗina. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ce ba ai Allah ya isa ba. A to shikenan. To Allah ya muku albarka. Waɗanda suke shigowa su gani, wallahi suna ƙara mana ƙarfin gwiwa ne. Matar mai girma gwamna jiya ta aiko min form ɗin, wani ya bugo min wace excellency ne ta aiko ni, ta ce in kira ka, yaran nan a zabi mutum 10. Da su suba na kira kwamitin masallaci, na ce ku je ku fara aikin, maza ku fitar mana gana ba ku slot ku zaɓa a cikin su, saboda duk mun san su. Kuma don Allah ina kiran ku, mutum 10 da za mu fara bayarwa, wallahi an fara ne.
Gaskiya ne.
Ranar Malam Albani ya fara dan ba da misalin labarin ta inda za a shigo. Na ce Malam Albani kar ka sake.
Haka ne.
Ka bari tukunna, duk abin da ake so na alkhairi ba ma so mu faɗa.
Gaskiya ne.
Amma muna roƙon Allah ya ba mu iko a kanku, mu yi abubuwan da za mu iya, kuma akwai bayin Allah da suke so su shigo a kanku.
Gaskiya ne.
Don wallahi wani sana'a ne, wani sana'a idan ya samu za ka yi mamakin aikin da zai yi anguwansu. Wani mutum ɗaya fa ya ja wajen mutum 10 suke wannan aikin. Shi kadai idan ya kama sana'a ya setu, to mutum 10 nan za a kashe wutarsu. Sannan 10 nan kuma kamar network ne. Kuma wallahi tallahi yaran nan wallahi da suka kawo tsarin su, ni da Dr. Abubakar Sani da muka kalli ido, muka hada ido, abin da zan faɗa sai na ji ya riga ni faɗa. Ya ce yaran nan haka suke da tsari. Na ce suna da network. Bayan mun gama sai muka ce musu muka yi ɓangaren hayin dogo da waje kaza ku kawo mana mutum 2 da za mu zauna da su, ɓangaren Nasarawa da ƙasa ku kawo mutum 2. Ashe mu ba bi tsarin su ba. Sai suka ce mana ai su group ne guda 4. A ɓangaren hayin dogon da na faɗa akwai hayin dogo, akwai sabon gari. A Nasarawan da ka faɗa akwai west, akwai east. Na ce ikon Allah. Da suka tashi sai suka kawo mana list na mutum 8. Sai suka ce ko ku ce hayin dogo sabon gari mutum 4, Nasarawa mutum 4, ko kuma ku ce hayin dogo 2, sabon gari 2, Nasarawa west, Nasarawa east, ga list ɗinmu. To kuma da suka mana su da ke Allahul musta'an, kafin mu ankara muna nema mu zauna da su ɗin ma mu har sun ɓace. Akwai wani aikin da za a je a yi kenan, amma insha Allah aikin alheri ne.
Insha Allah.
Ko wallahi tallahi malam Albani kun ga yadda ya ba da misalin bawan Allah da aka saukar da ayan giya, shi labari bai iso shi ba ya sha, annabi ya masa bulala, ya koba ya ɗauka giyan zuma ce ba ta da problem, ya je ya ƙara shawo ta zuma aka dake shi, ƙarshe wani ya tsine masa. To yawwa, to ku duba, ya sha giya an tsine masa a gaban annabi, annabi ce kar ka saki. Wani kenan mai laifi ba a tsine masa, mai kuskure ba a tsine masa, mai wa'azi baya zagi. Yaushe zaka kira ni wa'azi ka zagen? Baya zagi. Annabi ce kar ka sake, mutum ne da yake son Allah yake son manzon Allah. Ibn Hajarul Asqalani ya ce sai na bibiya na zakulo me son Allah da yake yi wannan mutumin. Wallahi a Fathul Bari na karanta. Ibn Hajar ya ce bari in gaya muku son Allah da yake, bari in faɗi guda ɗaya. Yace mutumin nan mutum ne mai yawan ba da dariya. Shi haka Allah ya yi shi. Amma kun san alherin sa? Kaman alherin ku ne wallahi ku bayin Allah nan. Ka san bayin Allah nan Ko taba suke riƙe da shi, suna ganin malam zaka yi haka, Allah shiga gafarta malam. Ai kace me a hannu a barce, ba ni ba ni ba ni ba ni. Wallahi in ka matsa kace ba ni, zai saka ta, zai take ta. Sai an kace me yasa ka take, ce tafi malam, hannun malam ya fi ƙarfin wannan. Amma shi ya yadda hannunsa bai fi ƙarfin ta ba. Suna girmamawa. To wannan bawan Allah da Malam Albani ya karanta mana, Allah yana son sa, manzo Allah na sa, kun san aikin da yake yi? Bai taba zuwa gurin annabi ba sai ya riko wani abu a gonarsa, ya dan ɗauko dibino, ya dan ya kawo annabi. Kuma kun san matsalarsa, idan ya rasa sai ya je ya ciyo bashi. In ya ciyo bashi, daga an cakwame shi bai biya ba, sai ce a yi haƙuri, zo mu je a biya ka. Sai a zo gurin annabi, sai ce ka biya shi kayansa. Ya ce wani kaya? Ya ce wani kaya? Annabi ya ce ai, sai ya ga annabi ya ce jiya ban kawo maka kaji da kaza da kaza ba? Annabi ce na ɗauka kyauta ne. Ta ayo na kyautan kan baka gana zo ba, amma nan ne ma an riƙe ne, ka biya su kayan su. Yana bawa annabi dariya. Sai annabi ya ce yana son Allah, Allah yana son sa. Kar ka ga mai sako, wallahi tallahi ka walakanta shi, baka san girman saƙon Allah ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Malam Albani, ba za ka ƙara komai ba wallahi, duk saƙon da ka mana ya wadatar.
Ya isa.
Kuma ba ma so yau mu faɗaɗa.
Gaskiya ne.
Mutum ɗaya ne kawai zai mana ta'aliki, shi kenan. Shi ma na matasa ne, Dr. Abubakar Sani Abdullahi, za ka zo ka yi fatan alkhairi. Na so Barista Umar. To shi kenan. Dakta, minti 3. Barista, minti 3.
6.
Minti 6.
An ƙara.
Barista, a wancan tattaunawan dukkansu sun taɓo mana abin da ya taɓa zuciyarmu.
Gaskiya ne.
Akwai Malam Muhammad Imam, bai zo ba, mun yi ta duba shi tun ɗazu, to mun yafe masa insha Allah. Wataƙil wani uzuri ne hana shi ko mantuwa. So wayannan mutum biyu za su yi minti 6. Malam Albani, za ka dawo ƙara minti 2.
To malam.
Eh, in Allah ya da 2 minutes. Bari mu fara da Barista Umar. Na'am. To minti nawa kai za ka yi? To zo ka yi ta. An ƙara maka. Barista ya yi wasu analysis a wancan tattaunawar mu da su.
Na ji daɗin analysis.
Eh, nan zaka shigo, nan zaka shigo. Yace kun taba ganin mai kuɗin da sai da yayi irin kalarin ku sannan yayi kuɗi? Yace sannan a baya in ka ji an kashe criminals, ba a kashe matasa sai tsofi. Kun manta lokacin da in an kama barayi a nan bayan dutse za a harbe su, lokacin Abacha za a harbe su a nan bayan dutse, a kai su specialist a zubar da su. Galibi in ka je tsofi za gani, ba za ga yara ba. To fitinan da shigo mana yanzu, yaran ne criminals ne. Kaga da problem. Me yasa da in sai tsofi kenan babu matasa? Tsofin kuma in kaga sun yi, wallahi dole ne take sawa suke yi. Tsautsayi yake jefa su. Tsoho ya kai shekara 60 ya zama barawo, ai ka san akwai wani uzuri. Kana ƙoƙarin ka lallaba lahirarka. Barista, mun gode a wancan karan, kuma yanzu ma muna godiya. Mun baka minti 1 dan kira da zaka yi da fatan alkhairi da zaka yi musu. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Na gaya muku barista a office ɗinsa suna da wannan window na harkar matasa ɗin, shine registrar na mobile tax force. Commissioner Singam shine registrar sa. To akwai window su na harkar matasa, shi yasa ranar da ya dan bamu wasu ilimi mun samu karatutuka da yawa wallahi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salam.
A gurguje, tunda lokaci ya ƙure, an bani minti 3, daga cikin minti 3 na bawa Dr. Abubakar minti 1. Ni dan tsokacin da zan yi shine, su waɗannan matasan da suka ajiye makamansu, zan musu albishir ne.
Na'am.
Albishir ɗin da zan musu kuwa shine, wancan sati bayan mun tashi daga lecture, da ni da Dr. Abubakar Sani da Malam mun musu jarabawa, kuma sun ci jarabawa.
Allahu akbar. Lallai lallai na manta da jarabawan da muka musu. Na manta da jarabawan nan. Ba za ka bar ni in faɗa ba.
Abin da ya faru shine, muka ce bari mu gani shin wannan matasan da gaske ne karatun ya shiga, abin da aka faɗa musu nan sun ɗauka kuma sun shirya karɓansa, kuma sun yadda makaman nasu, kuma sun yi taubatan nasuha.
karatun ya shiga, Allah ya saka mana.
Bari mu gwada mu gani. Abin da ya faru shine, dukkanmu da muka tashi sai muka yadda takalmanmu a waje.
A waccar ƙofa.
A waccar ƙofa.
Takalma masu tsada.
Ina fata an gane, ni takalmi na 20,000 na siye shi wallahi. An gane?
Duka sai muka yadda takalman mu a waje, sai muka ce bari mu gani. Mun yi sacrificing waɗannan takalma ɗin. Abin ma in ma sun tafi dai shikenan, mun gane inda aka dosa kuma mun gane ina za mu sake tashi nan gaba, ba wai za mu daina Aikin ba ne.
aikin ba.
To da aka tashi, abin mamaki, muna zaune a cikin ɗakin nan da su gabaki ɗaya, sai dakta ya ce ni kan fa na salwantar da takalma.
Takalmi kan na haƙura.
Ni kan na haƙura da takalmina.
Sai kai maka.
Dakta ma ya ce shi ma takalman sai ya haƙura da shi, ni ma na ce na haƙura da takalma. Abun mamaki shine wallahi sai muka zo muka samu takalman mu duka an gyara su, an kintsa su, an zo an ajiye su.
Ba wanda ya
Ina fata an gane. To kaga in Allah ya yarda saƙo ya isa inda ake so ya isa. Ina fata an gane. Muna godiya in Allah ya yarda, kuma kamar yadda malam ya faɗi, batun sana'a yanzu aka fara. Kamar yadda aka ɗauki mutum 10, ba mamaki nan gaba mutum 20 za a ɗauka, ko mutum 50, ko kuma fiye da haka. Wannan shine ɗan tsokacin da zan yi na minti 1. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saka da alkhairi. A wannan tsokaci ne babba. Wallahi ranan muka sake dawowa, muka sake zama, muka yi ta analysis da muku fatan alkhairi. Kuma takalman ɗauko su ma kun fa aka yi, aka ɗan goggoge, aka ɗan shigo mana da su a gefe, ba wanda ya taɓa su. Kuma ta nan kofan suka shigo. To kaga insha Allah tawbatan nasuhan nan ta tabbata. Allah ya ƙara muku ita. Allah ya amsa tuban mu gaba ɗayan mu. Allah ya mana albarka, ya muku albarka. Barista, Allah ya saka maka. Wannan tunatarwa ce mai kyau da cewa nagartar insha Allah Allah ya sa a wajen Allah fiye da haka take. Dr. Abubakar Sani Abdullahi, bismillah. Muna faɗa akwai albishir, akwai albishir, akwai albishir, amma ku haɗa kai da mu, mu haɗa kai, Allah ya mana tawfiki. In Allah ya yarda za a ga wasu abubuwa nan gaba in Allah ya yarda.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du, 'yan uwa matasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ikonsa da yardarsa ya haɗa mu a wannan waje mai albarka. A malamanmu Malam Albani da Dr. Dokaji sun faɗi duk abun da ya kamata. Ni bai wuce na yi albishir da kuma kira ba. Sai dai malam ya bani mintuna kaɗan. Lalle akwai saƙonni 2 zuwa 3 da nake so na isar. Idan an gana zarce lokaci a ɗan ƙara mini kaɗan, zan yi ƙoƙari in isar da su a taƙaice. Alhamdulillah, mun yi zama ranar Laraba da ta wuce. Wannan Juma'a da ya wuce na yi sallah cikin masallatan Juma'a na Gombe. Na ji a kan mimbari na fure huɗuba na wannan masallacin sun jinjina da abun da wannan masallaci ta yi. Limamin yake cewa da sauran limamai za su cire tsoro na anguwanni da ake da irin waɗannan matsaloli, to da bayan Allah nan cikin iko na Ubangiji ba za a samu ɗan kalare ko ɗaya ba. Ku shaidu ne da matan gwamna ta zo rufe mana tafsiri, ta ce sun je wani taro na matan gwamnonin arewa maso gabas. Aka gaya mata kalman da ya mata zafi, gwiwanta ya yi sanyi. An ce jihar Gombe ita ce ta farko a harkan kalari. Kafin ta bar wajen da malam muka ce insha Allahu ta'ala Allah zai kawo mu ranan da zaki tafi kina murna, zaki zama zakariyar gwajin dafi. Yanda ake alfahari da ke kina sa hijabi, sai an zo ana nuna ki in Allah ya yarda sanadinki cikin iko na Ubangiji an kawo ƙarshen kalare. Bayan Allah nan sun ajiye makamansu, muna kira ga sauran masallatai na anguwanni su koyi ko kuma su bibi irin abun da wannan masallaci ta shirya. Allah ya shiryar da mu ga baki ɗaya. A Malam Albani ya taɓo gaban da nake so na jinjina, wanda zan ba mu misali guda biyu, kowa ya saurara. Da aka buɗe Federal Teaching Hospital, Federal Medical Center Gombe, manya-manyan likitocin farko da aka kawo, an kawo wani inyamuri da ɓangarensa babu wanda ya kai shi shahara. A doka ko kuma ƙa'idan gidan wannan inyamuri shine da zaran yaro ya randera yaro ya gama rubuta NECO, Ranan za a cire masa ƙwaryan tuwonsa daga gidansu. Ka zama independent, kai za ka ciyar da kanka. Shi da ya dawo Gombe ya samu aiki, sai ya zo Gombe ya ce tab, haka Allah ya azurta arewa da abubuwa da yawa. Sai ya ce wa mahaifinsu duk ɗan da ya gama NECO aka cire masa ƙwaryan tuwonsa ya dawo Gombe, akwai sana'o'i ya fi guda 100 a Gombe. Wannan bawan Allah ba su da su. Duk ƙaninsa da ya gama NECO zai dawo Gombe. Kun san me yake yi? Wallahi pickup ɗaya na itace yake saya, ya saya buhu 10 na gawayi, sai ya saya jarka 25 liters na kananzir, sai ya ce ya can bypass, tun bypass bata girma ba haka, ya ce to kai na sallame ka. Wannan zai tashi ya hau babur ya tafi can ya sai da itace wa mutanen anguwan bypass, inyamuri ne, ya sai da kananzir, ya sai da gawayi. Cikin wannan jarin idan yayi wata 3 zai ce to ka fita daga gidana ka je ka kama haya a cikin gari. Kun ga ya sake hawa wani mataki. Aka kai sai da ya kawo ƙannensa 7 jihar Gombe. Sana'an da suke yi shine su sai da itace, su sai da gawayi, su sai da kananzir. Ai gidajenmu na gargajiya dole da itace za mu yi girki, dole da gawayi za mu yi girki, kuma dole da kananzir za mu yi girki. Kun ga kasuwa ce, sana'a ce da muka rena ta, wanda kullum ana samun kuɗi tattare da ita. Sai da aka kai mataki waɗannan inyamuran duk manyan gidajen biredi na jihar Gombe su suke kawo musu gungumen itace. Biredi ana yi da gungumen itace ne, sun san inda ake samo gungumen itace. Da haka har suka shiga jami'a, har suka yi digiri na biyu, wasunsu har suka yi digiri na uku. A sana'ar me? Itace, gawayi, kananzir. Cikin yayunmu da wasu bayin Allah sai suka ce to akwai matasanmu ai a cikin anguwanni, why not mu introducing musu wannan initiative ɗin? Mu haɗa kuɗi, mu haɗa wasu taimako, mu zo mu saya musu saboda su samu sana'ar yi. Da suka tara matasan suka kira su su zauna da su, suka ce ga abun da muka ga abokinmu wane yana yi, ko kuma za mu muku? Buɗan bakin ɗaya daga ciki sai ya ce ai kun raina mana, ku ba mu babban sana'a da za mu yi kuɗi da wuri. So a takaicen takaitawa, kun ga waɗannan bayin Allah da suka zo Gombe, su sun fara da sana'a, ƙaramin sana'a ne, itace, gawayi da kananzir. Misali na biyu da zan baku, farkon buɗe Gombe State University, wata rana ina office na chief security, sai ga wata yarinya inyamura daga kudu ta zo, ta ce don Allah ita da ta tashi tahowa iyayenta kuɗin mota suka bata kawai 5,000, sai suka saya mata kyamara. Alfarman da take nema a wajensa, registration da ake yi na 'yan aji ɗaya, dole sai sun fito bakin gate neman passport guda takwas takwas da ake attaching a file. Ita ta iya sana'an ɗaukan hoto, ya bata ta ɗauka. Aka bata umarni ta tafi fili tun kafin ai Convocation Square ma, tana ɗaukan ɗalibai, ta ɗau sunanka, lamban wayanka. Idan ta ɗauka man 10 zuwa 20, sai ta yi gudu ta zo Photo Palace a Sabon Layi ta wanke, sai ta dawo ta ƙirƙira su, kowa ya zo ya karɓa. Aka gama registration, ta zo ta ce ga abun da na samu. Ta ɗauko 30,000 ta ce gashi ka saya wa 'ya'yanka wani abu. Sai da ya fashe da kuka, ya ce ki tafi ki ƙara jari. Sai ta ce alfarma na biyu da nake so ka mini, hostel namu na mata, zan na zuwa ina siyo tattasai da tumatir da albasa da alayyahu, maimakon sai sun fita kasuwan Gombe, egusi ni ina da shi a cikin hostel. Ya ce ya ba ta permission ɗin. A takaicen takaitawa ta yi wannan, ta zo ta yi salon. Yanzu haka nan cikin Arawa bayan university tana da manyan gidaje guda shida da ta ba da haya. Ɗaliba ce inyamura, ba 'yar Gombe ba. Ina hira da ita kwanan nan, ta ce mini ai duk Alhamis ɗin duniya a cikin shanu na Gombe tana da awaki, tana da tumaki, tana da shanu da ake kai mata ƙasarsu. Ita Gombe ya zama gida. Da me ta fara? Ɗaukan hoto. Ni da kai ɗan Gombe duka muna zaune muna bacci.
To matasa mu tashi, za mu sa lecture musamman na sana'o'i. Sai kira daga ƙarshe da nake so na yi, Allah ya saka wa matan mai girma gwamna. Malam ya ce bayan zama da muka yi, ta aiko forms guda 10 cikin bayan Allah da suka ajiye makamansu a basu na koyon sana'a ne. Bayan an koya musu sana'a, a basu jari da zai tura su. Kamar yadda barista ya faɗa, wannan somin taɓi ne, wannan somin taɓi ne. Bayan na matan gwamna, muna neman alfarma, jami'an tsaronmu suna nan. Daga cikin abun da za a yi keeping yaran nan su zama busy, mega station suna kawo kananzir. Duk ran da ake raba kananzir, idan ka je za ka ga irinsu ne suke fafutuka a wajen. Muna neman alfarma wajen gwamnati, duk ran da gwamnati ta shigo da kananzir, a ware lita kaɗan, a ce an ware wa irin waɗannan matasan ne su zo a sayar musu. In ba za a sayar musu ba, za mu jawo bayin Allah da za su kawo sadakatul jariya su saya musu. Idan sun dawo anguwanninsu, a wannan kananzir ɗin za su na kakkasawa suna sayarwa. Kira na ƙarshe, muna da wata cibiya a Zaria wanda gwamnoninmu na Arewa ba su amfanuwa da ita. Center for Leather Research na gwamnatin tarayya ne. Abinda ake koya wa yara a wajen, ko ba ka yi sakandare ba, ko ba ka taɓa shiga aji ba, suna da sana'u ko kuma sana'o'i na sarrafa fata, fatu. Idan yaro ya je wannan wajen ya yi wata 1 zuwa wata 2, za ka iya haɗa belt na sawa a wando, za ka iya haɗa wallet, za ka iya haɗa takalmi, za ka iya haɗa jaka, za ka iya haɗa seat ɗin mota da ake sawa. Gwamnoni na kudu suna da special package. Duk sanda yaransu suka gama aji 6 na sakandare, kafin su tafi mataki na jami'a, suna kawo su su yi wata 1 ko wata 2. Akwai gidajen haya cikin sauƙi. In ma ta kama a ɗebo malaman a kawo su Gombe, a cikin wata 1 za a koya wa yaran nan sana'u wanda kowa yana ciki zaune cikin anguwansa, insha Allahu ta'ala zai taimaka. Muna addu'a yadda kuka ce kun yi taubatan nasuha, Allah ya kame hannayenmu ga baki ɗaya. Kamar yadda malami ya faɗa, in ka yi laifi ka tuba tuba na gaskiya, Allah zai yafe maka, Allah ya yafe mana ga baki ɗaya. Wancan karon sun nemi alfarma, duk waɗanda suka ɓata wa a cikin anguwa sun jagoranci malam don Allah a masallaci ya sanar duk wani dottijo ko mutumin cikin anguwa da suka bakanta masa, to ya yafe su. Daga cikinsu kuma ina kira malam ya jawo mana wasu su zama suna cikin mosque committee. Daga cikinsu malam ya sa mana littafi na musamman, ko a wata ne mu zo muna yi ga baki ɗaya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ƙara shiryar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Ayo malam kabbara sosai. Masha Allah, tabarakallah. An ga yadda abubuwa suke tafiya. Wayannan kiraye-kiraye da yayi. Na'am, na'am. A wayannan kiraye-kiraye da yayi, insha Allah ta'ala, ƙarƙashin Al-Afat Educational and Charitable Foundation akwai wasu package package na sana'a da kuma matasa. Gaskiya ka dan bamu wani haske maganar harkar sayar da itace ɗin nan da kuma sai da kananzir. Akwai abin da na gani a zakka an wakafi, wata mata package ɗinta 15,000 ne. Kai, anan ma Al-Afat Foundation mun yi wannan package ɗin. Package ne na dubu, ina jin ko 25 muka yi a nan Al-Afat, 25,000. Muka ba wa matan da sunan bashi. Duk sati 2 akwai mata da suka san harkar kasuwa, suna haɗuwa da matan suna musu training yadda zaki juya kuɗinki. Amma mun ba su ne da sunan bashi. Mun ce kuma su juya su zuwa shekara. A ƙasa da shekara matan nan sun ƙiya juya kuɗin, sun mayar da uwar kuɗin, kuma muka musu saving account wanda suke ɗan ajiye wani abu suna kuma biyan uwar kuɗi. Wallahi a ƙasa da wata shida, ƙasa da wata 6 sun ajiye saving ɗinsu ya kai uwar kuɗi, sannan sun biya uwar kuɗi.
A lokacin muka zo muka ce an bi an bar musu kuɗin ma gaba ɗaya. To wannan provision ɗin, in Allah ya yarda, ko ba na wancan kananzir ba, in bai samu ba, za mu yi ƙoƙari mu ga ko da mutum goma goma ne, mu samu ƴan uwa da za su shigo ake yi. In Allah da ana yi, ana rigewa, ana yi. Wani wasu ma suna sana'unsu. Wani yanzu haka yana sana'arsa, kawai ɗan tallafi yake so ka ƙara masa a sana'arsa. Allah ya ba mu ikon wannan al'amarin insha Allah ta'ala. Shi dokta bayan mun gama shekaran jiya ya kira ni, ya ce min akwai wani babban abu da suka buɗe, ya za a yi mu fara screening yara mu ba su? Sai na ce a yadda ka ta tukunna, za mu bi yaran a hankali, muna ganin waɗanda insha Allah mun san kowa cikinsu ba zai kunyata mu ba, amma muna so alaƙar mu tukunna ta ƙara kyau. Sannan muna yi wani alƙawari da ku, ku riƙe mana wannan alƙawari ɗin. Tsakaninmu da ku babu harkar bani kuɗi, ba mu da kuɗin da za mu ba ku, amma akwai abubuwan da za a bayar. Babu harkar rana tsaka ka duro mana guri ka ce na zo ganin malam, na zo, a'a, ku yi haƙuri. Muna da ɗawainiya da yawa, kuma akwai yadda za a yi muke haɗuwa insha Allah ta'ala. Na'am doctor. Eh, za su faɗa, za su faɗa, za su faɗa. Kafin Malam Albani ya yi magana ta ƙarshe, akwai babban abokina cikinsu. Zan faɗi sunansa na cikinsu ɗin. Abokina ne, sunansa Chamus. Amma asalin sunansa Aliyu Umar. A madadinsu gaba ɗaya zai zo ya magana ta minti 1. Ko a ƙara kai biyu? To an ƙara masa minti 2. Malam Aliyu Umar, muna gayyatan ka, ka zo nan gurin ka hau kujeran Malam Albani. Ka zo ka ɗan gaya mana kalma ɗaya biyu a madadinsu da fatan alkhairi wa wayannan malaman. Bismillah. Na'am, ina yake? Ba mun yi alƙawari za a zo da jamfa ba? To zauna, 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 zauna. A matso nan, matso nan. A madadin su duka. Matso sosai. Yawwa, ai bari ku gani, ku ga abin da yake riƙe da shi. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
A saurara mana. Allahu Akbar.
A'udhu billahi, bismillahir rahmanir rahim. Ina miƙa gaisuwa ga iyayenmu da yayunmu da abokanmu.
Na.
‘Yan uwa dai na musulunci, ana tare.
Ana tare. Ina ga ba ku san me yake nufi ana tare ba. Kun san wannan kalman? Wala Albani, ka zo ka sake bayani. Ana tare. Na.
To ni dai ba abun da zan ce bayan murna da zan taya abokai da ‘yan uwa ga wannan abun da ya kasance.
Ana tare, ana tare ba, ana tare.
Ga wannan abun da ya kasance, muna fata ‘yan uwa da abokai na musulunci, duk dai abu ne na murna a tattare da mu. Wannan alƙawari da muka yi wa iyayenmu da yayunmu, ba hayaniya, ba tashin hankali.
Allahu Akbar.
Ina fata Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Su ma wanda suka buɗe mana wannan ƙungiya, Ubangijin Allah ya taimake su, ya ƙara ba su sa'a fiye da yadda suke.
Amin.
Allah kuma ya ja mana gaba.
Amin.
Ni dai jan kunnen da zan yi wa ‘yan uwana da abokai, kamar yadda muka yi wannan alƙawari, don Allah don Annabi, kar ya zamana an ji kunya.
Allahu Akbar.
To muna godiya malam. Allah ya ji kan iyaye.
Amin. Sako ya isa. Malam Aliyu Umar, Allah ya masa albarka. Allah ya musu albarka. Na? Ya. Sako ya isa ko? Kun sa akwai abubuwa na wanda al'ada take bin baki ko? Allah baya kamawa da irin wayannan abubuwa din. Allah ba zai kama ka ba. Yawanci za ku ji ana cewa a Bahaushe in zai girma magana zai ce dan Allah dan Annabi ko? Yawa, abu ana yin sa ne don Allah shi kadai. Dan Allah ne shi kadai. Idan kana roƙon Ubangiji zaka ce ya Ubangiji dan sunayenka kyawawa. Sannan Annabi kuma zaka ce dan ƙaunar Annabi nake, Allah ka biya min buƙata. Kun gane ko?
Ya amma zaka ce dan annabi ba, dan ƙaunar da nake wa annabi, ana tawassuli da son da ake wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma bakin mu ya riga ya saba, har wasu malamai zaka ji mutum ana magana zai ce dan Allah dan annabi. Sabon baki ne. Wani wanda ya san hakan ma ba a fada, sabon bakinsa zai sa fada, Allah ba zai kama mutum a kansa ba. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Idan mun gama muka yi sallan isha, kowa mun sallame shi, a bar mu da mutanen mu kadai. In muna yin sallah kowa ya tafi, kowa ya cika rigansa da iska. A bar mu da mutanen mu, kuma sahun gaba muke so su taho daga an gama sallah. Da Allah su zo mu ci abinci a nitse, sai a tafi a nitse. Duk wanda ba mutumin mu ba ya tafi. Malam Albani, minti 1 dan an cinye time din. Na'am.
To masha Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. A ƴan uwa, a taro yayi taro, kuma muna addu'a Allah ya sa albarka a cikin sa. Kuma tsakani da Allah, kamar yadda na yi wa su malam addu'a da shi dokta, da shi kansa barista, da shi kansa Dr. Abdullahi Besda, addu'a da zan kare musu shine Allah ya biya su da aljanna. Domin tsakani da Allah wannan shine soyayya ta addini. A gyara ma aqida, a gyara ma tauhidi, a gyara ma suluki, sannan kuma a gyara maka hanyar neman ka. To wannan gaskiya in aka samu wannan ya ci gaba, wallahi duk wasu matsaloli da muke fama da su za a abun nan. Malam, ina so in sanar da kai cewa wannan al'amari naku yayi na so, ko in ce namu gaba ɗaya, yayi na so ya kai inda baka taba tsammani ba. Kwarai da gaske. Yanzu haka akwai yan kalaran Bolari suna ta neman a kira su, insha Allah ta'ala su ma za su zo, za su ajiye maka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ɗazu Malam Aminu Ladan Koli ya tura min wani voice na wanda daga ciki yana roƙo cewa irin abin da aka yi a nan da Allah suna so a yi shi a nan anguwar Bolari, su ma a kira su domin su ajiye makamansu su dawo kan hanya.
Allahu akbar.
So albishir ɗin da Abubakar Sani Abdullahi yake yi na cewa insha Allahu ta'ala za a wayi gari harkar kalare sai ta koma 0 digiri a Gombe in Allah ya yarda. So za a ci gaba da wannan kira da wannan tsare-tsare har sai mun kashe wannan fitinar da izinin Allah. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alheri, Allah kuma ya ƙara hazaka, Allah ya ƙara ƙwazo, kuma za mu zo za mu zauna za mu ga yadda za a yi a kira waɗancan bayan Allah a shirya irin waɗannan abubuwa a je a zauna da su insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Albani, ka zo mana da babban albishir ai, babban albishir. Malam Albani, to duk abin da ya dace da su sai ku haɗa kai a fara mana tsare-tsare, mu ga yadda za mu shiga anguwan Bolari kuma in Allah yadda. Akwai amini ɗan uwa mai da'awa Malam Gidado, za ku gan shi yana karantarwa, shi ma ya zo masallacin nan yau bai fi kwana 3 mun yi nan anguwan washe gari. Yace yana da wani abu makamancin haka, za su je anguwansu su fara tsare-tsare. Nan gaba in Allah yadda zai zama na gari ne gaba ɗaya. Za mu samu lokacin da anguwanni za mu ke haɗuwa mutum biyar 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 irin su a haɗu, kowa ya je ta isarwa ‘yan uwa kuma in Allah ya yarda. Muna neman taimakon Ubangiji, ba dabarar mu ba, iko mu ba, wayan mu ba, iyawan mu ba, tawfiki ne na Ubangiji. Allah ka ƙara datar da mu, Allah ka datar da mu. Na'am, na'am. Kowace irin giya, duk abu mai maye, ai malam ya tabo shi, ai duka wani abu mai sa maye dukkan sa haramun ne. Har wanda mutum zai aika zai yi da kansa, ya hada totalin, ya hada shi da waye, ya hada, dukkan su haramun ne, hukuncin su hukuncin giya. In akwai shari'a ta musulunci bulala 80 ne. Allah ubangiji ya mana tawfiki. Kwamitin wannan masallaci sun aiko takaddan su, dama duk sanda suka yi aka yi taro suna sa 'yan hisba dan kowa ya shiga ladan ɗawainiyan ayyukan da suka yi, sayan mai, kun sai da mai ke da tsada, da wane ne da wane ne. Suka ce ba za su bar duk wanda ya zo nan ba, wanda yake da iko a taimaka fi sabilillah asusun masallaci din. Kun aiko kuma kun bani da sanarwa, da ku ya dace ku zo ku sanar da kayan ku. Saboda haka yan hisba suna zagaya musu. So yan hisba za su iya zagaya musu, suna neman taimako a duk sanda aka yi karatu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.